Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Fuska Uku, wanda marubuciya Samina Aliyu ta rubuta, kashi na 11. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV domin nishaɗinku a koda yaushe. Kada ku manta da danna mana subscribe domin kasancewa da shirye-shiryenmu. Ni ne naku Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Babba ya dinga yi wa Ahijja faɗa. Daga ƙarshe ya ce ya fice ya bar musu ɗaki kafin ranshi ya ɓaci. Sumsum ya miƙe ya bar ɗakin, rasa mai ke yi mishi daɗi ya yi gaba ɗaya. Can ya hangi Inna a ƙofar ɓangaren shi da tuni suka gina masa cikin gida, duk da ba zuwa yake ba balle zama. Ɗaki ciki da falo ne kawai daidai ƙarfin talaka da kuma makewayi mai tsari. Jikinsa ya kuma yin sanyi, shakka babu ya san kintsa masa wajen Inna take. Nauyi da ƙaunar mahaifiyarsa ne ya cika zuciyar shi. Ganin wayar matar shi na shigo masa ne ya sanya shi ficewa daga gidan don amsa wayar. Ya nufi inda ya yi fakin a motar shi a ƙofar gida. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. A can Abuja kuwa, misalin ƙarfe 8 na safe, sanye yake cikin suit ɗin shi ruwan toka, da alama shirin ofis ya yi. Saman stool da ke ajiye a gaban dressing mirror ya zauna yana gaida Amma da ke zaune saman ƙaton royal bed ɗinta tana afa magungunanta na safiya. Babana, an fito kenan? Amma ta tambaya tana kora maganin nata da ruwan cikin glass cup ɗin. Eh Amma, ya ƙarfin jikin kuma? Alhamdulillah, da sauƙi sosai, kwana biyun nan ba na gane jikin nan nawa, ƙura da hazo sai a hankali, musamman masu ciwo irin namu. Siraj ya jinjina kai sannan ya ce haka ne Amma, Allah ya baki lafiya. Amma ta amsa da amin kafin ta ƙara da cewa Siraja, ni kam na ce menene gaskiyar zancen da nake ji ɗan nan? Da gaske abokin naka yana son Nana Asma'u ne ko kuma dai kawai hasashen su Ayya ne? Ta ƙarashe tana duban Siraj da ke shafa wayar shi. Lokaci ya mai da wayar aljihu ya nutsa a hankali sosai yana duban Amma, kana ya soma faɗin. Amma dama maganar da na shigo mu yi kenan, amma na ji numfashin naki kamar na son tashi. Don Allah ki dinga kiyaye ƙuran nan, kuma ina ga ya kamata ki koma check up kwanan nan. Kai ya Siraju, ni ba na son wani yawo a cikin jirgin nan, mutum ya zama kamar tsuntsu. Ka ga fa yanzu ko inhaler ba na amfani da shi, ka ga kuwa ai alhamdulillah. Siraj ya jinjina kai ya ce to amma Allah ya ƙara miki lafiya. Kan batun Lamiɗo da Nana, a jiya da daddare mun yi maganar, amma na ga da gaske yake, da gaske son ta yake yi. To amma dai ban ba shi izini ya neme ta ba, sai na yi magana da ita Asma'u. Amma ta faɗaɗa murmushinta tana furta alhamdulillah, kai masha Allah. Ai hakan ya fi. Ka ga duba da lalurar da ke tattare da Asma'u da take fama da shi, gwara ta auri wanda aka fi sani ɗin ba bare ba. Kuma Lamiɗo ai yaro ne mai hankali ga nutsuwa. Allah ya sa Asma'u ta amince da shi, ni sai na fi kowa farin ciki. Ba ta kai ga aya ba suka ji muryar Nana Hafsat da shigowarta kenan tana faɗin yarda kam dole Nana Asma'u ta amince, don babu wanda ya taɓa furta mata kalmar so. Kuma wallahi na tabbata shi ma ba tsakani da Allah yake son ta ba, sai don dukiyar da mahaifinmu ya bar mana. A tare Amma da Siraj suka juyo suna dubanta yadda ta yi maganar har zuciyarta. Sweetheart, ya za ki ce haka? Siraj ya Ya tambaya yana duban Nana Hafsat wacce ke tsaye tsegege a kansu, hannaye harɗe a ƙirji. Uncle, gaskiya na faɗa kuma abin nan a fili yake. Ba wanda zai so Nana Asma'u. Ba kuma wanda zai so mace mai ƙafa ɗaya. Haba uncle, ka buɗe idanuwanka man ka duba. Wallahi wallahi Lamiɗo ba tsakani da Allah yake son Nana Asma'u ba. Ya maƙale a kamfani yana cin dukiya, jikinsa bai ishe shi ba sai ya nemi ‘'yar uwarka. Ni dai tabbas ba da gaske yake ba. Siraj ya katse ta da faɗin, ki rufe mana baki Nana Hafsat. Wannan rashin ɗa'a ce fa kike, kin mance da Lamiɗo abokina ne? Amma cike da jin daɗi take jinjina kai. Yau ita kanta ta ji daɗin tsawatarwa da Siraj ya yi wa Hafsat. Domin ita kanta tana son ganin Nana Asma'u a gidan miji kafin ta bar duniya. Siraj ya ci gaba da faɗin, na san Lamiɗo abokin mijinki ne, so duk da hakan ban yarda ki tsoma kanki cikin alaƙarsa da Asma'u ba. Ki bar min komai, kin fahimta ko? Kallon mamaki kawai take binsa da shi, yanda yake yi mata faɗa, wai ita ɗin Uncle Love ke ma haka, kuma amma na kallo ba ta bi bayanta ba tana shiru. Duk a kan wannan tsinanniyar gurguwar ƙawarta ‘'yar uwar tata. To wallahi dole ta san abin yi, wallahi ba za ta taɓa bari makirci da munafuncin Nana Asma'u ya saye zukatan mutanen gidan ba. Babu babban shege irin Lamiɗo da ya soma kawo wannan matsala, wallahi shi ma sai ta shayar da shi mamaki. Ko kallo ba su ishe ta ba ta fice fu kamar za ta kifa ƙasa. Siraj ya yunƙura zai bi bayanta amma ta dakatar da shi tana faɗin, ƙyale ta, gwara da ka mata haka. Banda yarinta irin Nana Hafsat, ai Lamiɗo shi ne daidai Asma'u za ta sauko da kanta idan ta fahimci hakan. Jinjina kai kawai ya yi kafin ya ce, amma kin san halinta, idan ta yi fushi ba ta saukowa da wuri. Amma ta ɗan murmusa kana ta ce, ai haka mahaifinsu yayanka yake, idan ya yi fushi sam baya saukowa da wuri. To haka Nana Hafsatu take. Kaga ita kuma Asma'u mai sanyin zuciya ce kamar mahaifiyarsu. Shiru ya ɗan gifta sanda ya tuna ‘'yar uwarsu Nana Khadija. Lokaci guda ta ci gaba da faɗin, Allah sarki Nana Khadija, ita kuma da tana raye ƙila da ta yi faɗa fiye da na Hafsat. Ka san masu suna Khadija ba baya ba wajen faɗa. Gaba ɗaya suka murmusa daga ita har Siraj ɗin. Kafin Siraj ya ce, da yanzu ta girma ta zama kamar su, tabbas da mun samu fuska uku iri guda a family, sai dai kowa da irin halinsa a cikinsu. Allah ya ji ƙan yaya da Anty Zainab ya sa suna aljanna. Amma ta amsa da amin jiki a sanyaye kafin Siraj ya miƙe yana faɗin, amma ni zan wuce ofis, idan na dawo za mu yi maganar insha Allah. To babana, Allah shi taimaka ko a dawo lafiya. Cewar Amma da ke bin ɗan nata da kallon tausayi. Kullum cikin yi masa addu'a take Allah ya yassare masa matsalolinsa na rayuwa. Kwance ya hangi Nana Hafsat saman gado, sai da zai wuce ƙofar ɗakin nata, girgiza kai kawai ya yi ya fice ba tare da ya bi ta kanta ba. Tana jin ƙarar takalminsa yana sauka daga bene kuma ta ji tsayuwarsa a ƙofar ɗakin. Da a baya ne Uncle Siraj ba zai fita ba sai ya shigo ya lallashe ta. Duk a dalilin Nana Asma'u yanzu Uncle Love ke mata haka. Wallahi ta tsani Nana Asma'u kuma ba za ta taɓa bari Uncle ɗinta ya ba ta rabin soyayyar da yake mata ba. Ta ƙarashe tana huci tamkar wata kububuwa. Shigarsa ofis ɗin da kaɗan Nasar ya shigo da sallama. Siraj da ke faman duba wani abu da ke hannunsa ajiyewa ya yana faɗin, barista, barka da zuwa. Lokaci guda yake zama bisa kujerarsa haɗi da kurɓar kofi ɗin shi da ke faman tururi. Cikin sauri Nasar ya ƙaraso cike da rusunawa ya miƙa Siraj hannu suna gaisawa. Sa barka da safiya. Barka Nasar, ya al'amura? Lafiya lau sir. Shiru ya ɗan ratsa tsakani har Nasar ya soma tunanin Ko dai Siraj ya mance appointment ɗinsu ne da ƙanwar matar shi. Siraj ya katse shirin da faɗin, "Lafiya dai ko Anthony? Ka samu ka ga client ɗin kuwa?" Nasir ya ɗan shafi kansa kana ya ce, "Sir, dama zuwa 11 muke da appointment da shi. Yanzu tafe muke da ƙanwar matar nawa wacce ka ce za ka ganta yau." Saurin cire kofin daga bakinsa yana faɗin, "Af, haka fa, har na manta, babu damuwa, ka shigo da ita kafin na shiga wani sabgar." Cike da jin daɗi Nasar ya ce, "Ok sir, na gode sir. Allah ya ƙara girma." "Babu komai Nasar." Suraj ya faɗi yana kuma duba news ɗin da ya tafi da hankalinsa cikin jaridar. Tun da ya ji an taɓa ƙofar ya ji ya daina fahimtar komai cikin jaridar. Jiya ya ƙagu ya ɗago idanunsa ya ga sabuwar sakatariyar tashi wacce ya san ita ce ke ƙoƙarin shigowa. Sallamarta da ya jiyo cikin siririyar muryarta ya kuma tafiya da wani ɓangare na tunanin shi. A hankali ya zame idanun shi daga saman jaridar ya maida idanunsa zuwa ga ƙofa. Tun daga ƙafafunta ya soma duba. Sanye take cikin doguwar riga ta atamfa kalar shuɗi mai manyan zane. Ta yafa mayafi kalar hoda wanda ya tafi da kalar jikinta. Idanunta a ƙasa sanda Suraj ya ƙura mata dogayen idanuwansa a kanta. So yake ya ɗauke idanunsa daga dubanta amma ya kasa. Sai da ta iso daidai bakin tebul ɗinsa ne ta ja ta tsaya. Siritaccen murmushi saman fuskarta. "Barka da safiya sir, may I?" Ta ƙarashe tana masa nuni da kujerar da ke gaban tebul ɗin haɗi da juya idanu. Ko motsa idanunsa daga kan Aziza ya kasa, ƙyam ya kafe ta da idanu babu ko ƙiftawa fuskar nan nashi kuwa lokaci guda ya haɗe ta gaba ɗaya. Aziza ta sha jinin jikinta domin fuskar boss ɗin nata ya fi kama da a kira shi da irin mugayen nan. A hankali ta zame hannunta daga jikin kujerar tana ɗan gyara mayafinta haɗi da yin gyaran murya. Sai lokacin Suraj ya dawo daga duniyar tunanin da ya yi nisa cikinta. Gyara zama ya yi saman kujerarsa ta alfarma kana ya mata nuni da kujerar da ke gaban tebul ɗin. "Za ki iya zama," ya yi maganar babu alamun wasa a fuskar shi. Murmushin yaƙe kawai Aziza ta yi, kana ta zauna tana masa godiya. Ya jima yana wasu 'yan rubuce-rubuce ba tare da ya ce mata kanzil ba. Har dai Aziza ta sadu da cewa wannan mugun fa bai da niyyar yi mata magana. Kamar kuwa ya ji zancen zucin nata, miƙewa yana daidaita zaman seat ɗin shi. Kana ya soma tafiya ya nufi ƙofa. Waya maƙale a kunnen shi. Baki a sake Aziza ta bi shi da kallo. Lallai wannan ya cika ɗan rainin hankali. To me yake nufi da zamanta a nan? Ita da ta shigo interview ya yi tafiyarsa ya bar ta. Me hakan yake nufi? Babu mai ba ta amsar tambayar ta, kamar daga sama ta jiyo muryarsa yana faɗin. "Ɗebo min waɗannan kayan ki biyo ni." Daga haka ya sa kai ya ficewarsa daga ofis ɗin. Aziza ta bi bayan shi da kallo kafin ta maido da dubanta ga tebul ɗin nashi. Tana lissafin to wai ma wane kaya yake nufi? Fayil ɗin kenan hala. Cikin sauri ta shiga haɗe takardun ta bi bayansa cikin sauri kafin ya ɓace mata. Cikin kamfanin abinka da ginin da ya sha kwalliya da gilas. Daga ofis ɗin shi ya hango ta rungume da fayil sai sauri take yi tana bin bayan Siraj. Ƙirjinsa ya buga. Ta yaya Siraj zai fita da Aziza daga soma aikinta a kamfanin? Ƙirjin Nasar ne ya shiga yi masa zafi sosai. Me yasa ma tun fari ya aminta Aziza ta yi aiki da Siraj? Anya bai yi kuskure ba? Kai dole ya san abin da zai yi saboda shi yana son Aziza ba zai iya barin ta wa kowa ba. Aziza tashi ce. A hankali ya shafi naman goshinsa. Yana tunanin tun wuri gwara ya sanar da ita abin da ke cikin zuciyar shi kafin ya yi wa kansa tsakiyar dabaruwa. Gaba ɗaya files ɗin na neman watsewa kawai suke a hannunta kuma sabida tsabar mugunta.
Su bi ta lift ba su bi ba. Ta matattakala Siraj ya bi da su. Ta gaji iya gajiya. Da ƙyar take numfashi saboda yadda ta jigata. A wahalce ta soma faɗin, "Sir, please, wallahi na gaji. Don Allah ka ce mun iso floor ɗin. Wayyo Allah na, wallahi na gaji, ba zan iya ci gaba da tafiya ba." Ta ƙarashe tana durƙusawa a wajen, ga shi takalmin ƙafar ta wedge ne mai tudun gaske. Juyowa yana duban ta yadda ta durƙusa a wajen alamun gajiya. A hankali ya tako ya dawo da baya haɗi da ɗan kwanto da kanshi. Dab yadda take a durƙushen, kana ya ɗan rage murya ya ce, "Ya kamata ki daure, dole ma saboda kina son aikin. Wannan shi ne wani ɓangare daga cikin interview ɗin. Oya tashi mu je, mun kusa zuwa." Yana ida faɗin haka ne ya miƙe yana mai ci gaba da tafiya. Harara kurum ta raka shi da shi tana nan a durƙushe a wajen. Lokaci guda ta tuna tana yin haka ne fa saboda ɗan uwanta, ta yi mai alƙawarin ba zai faɗi ba. Don haka ya kamata ta nuna wa wannan mugun cewa za ta iya. Lokaci guda ta miƙe ta ci gaba da binsa. Ganin ya kusa ɓace mata ne ya sanya ta ƙwalla masa kira tana bin sa cikin sauri. Sai da suka kusa zagaye cikin kamfanin tana biye da Siraj, wanda ko a jikinsa don jigatar da ta yi wayarsa ma yake yi, da alama bai fi mintuna 10 ba da ɗaga wayar. Sai da suka iso daidai wajen wasu kujeru na shaƙatawa, Siraj ya ƙarasa saman guda ɗaya ya zauna. Ya manne waya a kunnensa ya mata nuni da kujerar gefe. Sai da ta juya idanu haɗi da jan ɗan ƙaramin tsaki, kana ta ajiye fayil ɗin a tebul ɗin da iya ƙarfinta ta zauna haɗi da harɗe ƙafafu ɗaya kan ɗaya. Furzar da iska ta yi ta shiga bin kamfanin da kallo, tabbas babba ne. Saboda lokacin da suka zo ba ta nan suka shigo ba. Wani ma'aikaci ne mai sanye da farin yunifom ya ƙaraso da tire a hannunsa, glass cup guda biyu bisa. Ya ajiye musu saman tebul ɗin da gaida Aziza. Ko amsawa ba ta yi ba don gaba ɗaya wani irin haushin Siraj take ji. Sai da ya shafa mintuna kusan 30 yana wayar kafin ya ɗan sarara da wayar nashi. Idanuwansa na kan wayar yake faɗin, "Ƙarfe 8 nake shigowa building ɗin nan, kafin ƙarfe 8 a tabbata an haɗa min kofi kowace rana. Sannan ba a ƙara min komai a kan schedules ɗina idan suka riga suka zama ready. Abu na gaba, ba na son latti, sannan ya kamata ki zama mai ba da himma wajen aikinki. Ba na ɗaukan excuse." Lokaci guda ya ɗauki glass cup ɗaya ya kurɓa yayin da Aziza ke faman bin sa da kallon mamaki. Murya ɗan dake ta ce, "Na ji dokokin ka sir, insha Allah zan kiyaye." Bata kai aya ba ya katse ta da faɗin, "Abu na ƙarshe, ba na son a dinga kawo min samari wajen aiki. In dai kina wajen aiki babu kula samari ko da a waya ne sai lokacin tashi ya yi, kin fahimta?" Ya ƙarashe yana zaro mata dogayen idanuwansa a fuskarta wanda tuni ya sanya ta durƙusar da idanunta ƙasa. A hankali ta shiga jinjina masa kai, dole ta yi masa biyayya idan ta tuna wa Junaid take duka wannan. Lokaci guda ta jiyo muryarsa yana ci gaba da faɗin, "Good, so now Janet za ta nuna miki komai. Congratulations, Miss Aziza." Ya ƙarashe yana miƙewa tsaye. Yanda ya ambato sunanta babu ko gargada ya sanya ta kuma dubansa, sai dai tuni ya bar wajen cikin tafiyarsa da ta fi kama da sassarfa. Aziza ta bi bayan shi da kallo, ya bar wayarsa guda a wajen. Ga shirgin takardunta da ya sanya ta tattarowa, uwa uba ita ba ma ta san ta yadda ya nufa ba a wannan ƙaton building ɗin. Ta furzar da iska ta yi sanda ta yi tunanin Nasir ya faɗo mata kafin ta ciro wayarta cikin jaka ta shiga dialing ɗin layin shi. A can Misau kam shi kam har ga Allah yarinyar dariya take bashi, ta ma daina bashi takaici. Murmushi mai bayyana haƙora ya yi sanda ya tuna safiyar yau yadda ta shigo masa ɗaki.
Gaba ɗaya babu ko sallama balle neman izinin shiga. Wai ta dole ta kawo masa abin kari. Yadda ta gan shi ne daga shi sai gajeren wando ya sanya ta ƙwalla ihu, wanda sai da su Baffa da Inna suka nufo wajen. Abin da zai kuma baka dariya, sai tsalle-tsalle take tana rintsa idanu tana faɗin, "Ɗan gayu, ka yi haƙuri, wallahi Inna ce ta aiko ni, ba laifina ba ne." Har sai da Inna ta kaɗa ta ɗaki kafin ta yi shiru ta daina tsalle-tsallen ta rintsa idanu. Shi bai ma san yadda Inna ta samo yarinyar ba, don ko ɗazu da ya tambaye ta inda ta samo yarinyar sai ce masa dai za ta sanar da shi komai. Shi sam ji ya yi bai sake da zaman yarinya a gidan ba. Wata iriyar yarinya mai ban takaici da dariya. Girgiza kai kurum ya yi kafin ya janyo wayarsa ya shiga dialing ɗin layin matar shi. Bugu biyu a na biyu ne ta ɗaga, har lokacin ba ta daina kukan abin da Uncle Love ya yi mata ba. "Hello Hijju." Kasa ci gaba da magana ta yi, sabon kuka ta fashe masa da shi. Hankali a tashe Ahijju ya miƙe ya haɗi da ficewa cikin sauri sabida ƙarancin sabis na waya da ke cikin gidan. Daga yanzu Dije ke shanya ta hango fitarsa cikin sauri-sauri ita ma ta take masa baya. Daga ɗaya ɓangaren cikin kuka Nana Hafsat ta ci gaba da faɗin, "Hijju, ni ba zan iya zama ba a nan, don Allah ka dawo, wallahi duk sun tsane ni a gidan nan, wariya suke nuna min. Hijjo, ka dawo don Allah, ba zan iya rashin ka na tsawon kwanaki ba," ta ƙarashe cike da kuka irin na makirci. Ahijjo ya shafi gefen goshinsa cikin sigar lallashi ya soma magana. "Shikenan sweetheart, I'm sorry, okay, ki kwantar da hankalinki. Ki daina kuka, insha Allah zan dawo nan ba da daɗewa ba. Ina gama abin da nake zan dawo." Cike da shagwaɓa ta ce da shi, "I love you my Hijjo." Murmushi ya ɗan yi, soyayyar matar shi na kuma dabaibaye zuciyarsa. Kana ya ce, "Ni ma ina son ki. Ki daina kuka, ki kula min da kanki. Kwanan nan zan dawo, kin ji?" Ya ƙarashe cikin sigar lallashi. Kalamansa na ƙarshe kurum Dije ta ji, to da waye ɗan gayu yake waya? Da gaske har zai kuma tafiya ya bar Inna? Allah sarki, ta taya Inna murnar dawowarsa, sai ga shi kuma kwana ɗaya tak yayi yana maganar komawa. Lokaci guda ta ji jikinta ya yi sanyi sosai. Cikin sauri ta juya za ta shige cikin gida, sai dai tuni Ahijjo ya ganta. Mamaki ya cika shi. Me ke damun wannan yarinyar? Laɓa take masa ko kuma me? Lallai gwara ya saita ta tun wuri kafin ta jiƙa masa aiki. A ɗari ya take mata baya, taku kaɗan ya cin mata a daidai zauren gidan. Cikin gidan lokaci guda ya kai mata damƙa. Dije uwar tsoro za ta saki ihu, Ahijjo ya amfani da hannunsa guda ya toshe bakinta. Girar sama da ƙasa ya haɗe yana watsa mata mugun kallo, lokaci guda ya sungume ta ya nufi sashensa da ita. Dije sai faman wutsul-wutsul take, tsoro ya cika ta, domin kuwa tun ba yanzu ba Inna ta sha faɗi mata kada ta yarda wani namiji ya kai hannu jikinta. Don namiji na taɓa ka za ka yi abin kunya, abin nunawa a gari. Shi kenan ta shiga uku, ta mutu ta lalace, ɗan gayu ya taɓa ta. Wayyo Allahnta, shi kenan shishiginta ya jawo mata. Bai dire ta a ko'ina ba sai ɗakin shi, za ta kuma ihu ya zare mata manyan idanunsa yana faɗin, "Kika ce komai sai na miki ɗan karen duka a ɗakin nan, mayya kawai. Mene miki kike bibiya ta, ke mayya ce?" Ya ƙarashe yana kuma zare mata idanuwa. Izuwa lokacin idanun Dije sun yi raurau, banda karkarwa babu abin da jikinta ke yi. Ahijjo ya kuma motsawa kusa da ita. Ta matse a jikin garu. Murya da ke ya ci gaba da faɗin, "Kina ji na? Idan na ji kin sanar da Inna wani abun game da maganar da kika ji a waya, sai na harbe ki da bindiga. Ai kin san bindiga ko?" Cikin sauri ta shiga jinjina kai, hawaye na neman ciko idanuwanta. Ahijjo ya kaɗa kai yana ci gaba da faɗin, "Idan na ji kin ce wa Inna zan tafi, sai na harbe ki da bindiga ta. Tana cikin mota kuma saura na ji bakinki.
Nan ne ya yi mata magana cikin Turanci. Yau ita yaushe ma ta fahimci abin da yake nufi. Kallonsa kawai take yi da idanunta da tuni sun zaro. Ki daina kallo na mayya kawai, ya faɗi yana kuma watsa mata mugun kallo. Ganin yadda ta razana sosai ya san ko kusa ba za ta sanar da Inna tafiya zai yi ba. Murmusawa ya yi kana ya ce, daga yau sunanki mayya a gidan nan, kin ji? Kasa faɗi ta yi sai zazzare idanu take, au ba za ki faɗa ba. Ganin yana ƙoƙarin motsa ne ya sanya ta faɗin kalmar da ya umarce ta ta faɗa. Duk da ba ta da tabbacin cewa daidai ta faɗi ko ba daidai ba ne. Yadda ta furta kalmar ne sosai ta baiwa Ahijjo dariya amma ya gimtse. Kamo hannunta ya kuma yi yana faɗin, zo ki fice min a ɗaki. Na sake ganin ki kin laɓe min sai na fasa kanki da bindiga. Har sun zo ƙofa ne yana ya sa tana share hawaye. Cak ya tsaya yana duban ta kana ya ce, haɗiye kukan nan ki kuma goge fuskarki. Idan kika ce wasu Baffa na miki wani abu, kin san sauran. Ganin ta yi mishi biris ta ƙi share hawayen ne ya sanya shi saka hannunsa ya shiga goge mata hawayen. Aikwanan hannunsa ya ɓaci da jan hodar Dijo da kuma gazal ɗinta. Ahijjo ya kuma yin tsaki yana duban yadda ya ɓata farin hannun shi. Cikin sauri ya kuma finciko hannunta ya nufa da ita waje. Sai dai suna fitowa suka yi kicibis da Inna da ta nufo sashen nasa. Kansa ankare sallamar Gaje har cikin kunnuwansu tana yi tana watsa ƙafafu. Yadda ta ga Inna a tsaye sororo tana duban su Ahijjo da Dijo, wacce Ahijjon ke riƙe da hannunta. Ai sai Gaje ta saki salati da sallallami tana tafiye hannaye take faɗin, lallai abin ya zo, ashe dai Dije har an tare a ɗakin miji. Yo wannan danƙarerriyar motar da na gani ƙofar gida ashe ta mijin naki ne. O Dije, an samu duniya an mance arɗo. To zuwa na yi na shaida wa mijin naki mu ne nan iyayenki, ehe dole komai aka ci a ba mu. Tsabar ɗaurewar da ya tsinci kansa a ciki ne kasa sakin hannun Dije ya yi, sai wani irin kallon mamaki da tuhuma da yake bin Inna da shi, wacce ita ma tuni yanayinta ya kuma canjawa. Dije kanta ba ta fahimci abin da ke wakana ba, sai ta yi ƙarfin halin fusge hannunta daga riƙon da Ahijjo ya mata ta nufi Inna a guje. Kallon Inna ya kuma yi a karo na biyu idanunsa sun yi jajir sosai. A hankali ya soma faɗin, Inna wannan abin da gaske ne? Inna da gaske ne aure kuka min ba tare da sani na ba? Inna aure kuka min da gaske ki amsa min. Ya ƙarashe yana zaro idanu waje wanda shi kansa bai san yana hakan ba. Gaje da ke tsaye tana gefe ta taɓe baki tana kallon ikon Allah tana sallallami tana tafa hannaye. O yau na ga duniya. Haka kurum a liƙa wa mutum abin da bai ji ba bai gani ba kuma bai yaba ba. Bai yaba ba. To ina wannan haɗaɗɗen saurayin, ina Dijo? Ni ma da na san za a rina haka. Haba, ai wallahi wannan cutar ka kawai aka yi. Yaro mai kyau, kar ka yadda. Kuma nan da kake ganin Dijo, ƙarama da ita, babu kalan mazan da bata sani ba. Duk lungu da saƙon da take zagawa talla sai ta miƙa kanta wa maza. Ni dama zuwa ne na ga kalar zaman da take a gidan, sai ga shi na tarar da angon nata ya iso. Nan ne ta hau a yi dole na yi guɗa duk da ba ni da hanci ta ƙarashe tana darawa. Tunda ta soma magana Ahijjo ke dubanta, me haka? Me ke shirin faruwa da shi, meye wannan? Ko motsawa daga inda yake ya kasa. Dole ma ya tafi ya bar su. Ya samu ƙwaƙƙwaran dalilin da zai tafi abin shi. Shi ne aka yi masa aure. Auren ma a rasa da wadda za a yi masa sai da wannan yarinyar. Ina zai kai wannan halittar? Ko don ba su taɓa ganin kalan matar shi ba ne shi ya sa za su yi kuskuren liƙa mai wannan abar. Wannan sam ba zai faru ba. Wallahi ba zai ɗauki wannan abun ba, ba da shi ba. Lokaci guda ya juya ya bar su a nan tsaye ya wuce ɗakinsa. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu.
Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.